A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya ta mata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada falil lima yurid, wanda ya sake kaddar saduwar mu da ku a wannan fili na mai tarin albarka, mu gudu tare mu tsira tare, wanda shahararren gidan talabijin din na watan Sunna TV da ke gidan kowa yake kawo muku kowane sati ranar Asabar. Idan mai kallo da sauraro ba ku manta ba, muna hira ne da wata shahararriya akan tarbiyya, watan Bilkisu Abubakar Sambo, wanda muka gayyato ta sati 3 da suka gabata, ta fayyace mana abubuwa daban-daban yadda za mu samu wannan al'umma ta tsaya akan kafanta. Mun yi maganganu akan gyaran tarbiyya, mun yi maganganu akan makaranta, akan waɗanda aka sake su akan titi da yadda yaranmu suke nema su zama abin tausayi. Sannan yau in Allah ya yarda, cikin ikon za mu zukurarsa, mun sake gayyato ta, kuma za ta yi mana magana ne akan yaya ake branding, watan idan aka mutum yana sana'a, akwai yadda ake kamar kayan da mutum yake sayarwa ya zama karɓaɓɓe a cikin al'umma, ba wai haka kawai ake yi ba, domin wasu suna yin abin ne akan jahilci, sa'annan ya zo kuma ya zame mana damuwa. To ya kamata duk abin da mutum zai yi san ilimin sa, ya san kuma yadda ake yi, ya kuma ya tambayi masana. Mun sani dai ba wanda aka haife shi da shi, amma idan ka nemi sani, da ikon Allah, Allah zai sanar da kai, kuma zaka samu fahimta kai, inda kai ma zaka samu ilimin da zaka karantar da wasu nan gaba. Da wanda nake wa Hajiya Bilkisu Abubakar Sambo maraba da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam, malama.
Ina yini, ina gajiya, lafiya kalau?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma? Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya sa mizanin hasanati.
To, amin.
Mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda batutuwa suka gabata, mun yi magana akan last week mun yi magana akan recycling. Recycling shine irin a ɗauki abin da ake gani kamar ya lalace a mai da shi wani abu. Musamman ma yanzu zaki gani kamar yadda yara har an mai da wannan aluminium ɗin nan, sai ki ga yara su ɗauka, su ɗauki murfin tukunyan ki ya bata, ana ji bora jali bora, sai su ɗauka sai su je sai a siya. Yara duk an koya musu ƙananan sata yanzu misali, wanda na tuna wani lokaci a wannan filin namu na Mu Tare Mu Tsira Tare mun yi discussing din wannan program, wannan matsalar. To yanzu abin da nake so mu yi discussing shine idan mutum ya yi, mun kin yi magana akan ana recycling kuma ana branding din abubuwa, wata mutum ya sa suna, a nemi container mai kyau, a yi packaging, a gyara shi, inda ya fito kai ma zai baka sha'awan ka siya, ba a kulla shi jaga-jaga ba, a bar shi wani barkate jaga-jaga haka nan ana fama. Domin abinka idan ka gyara shi, al'umma za ta accept ɗin ta yarda da shi. Su wanda suke kawo mana daga turan ba wai fi mu iyawa suka yi ba, a'a, abin da suka wannan packaging din da gyara a gan shi a ido yana nan da mutunci da kima a tsaftacen nan shine. To sai na lura cewa mutane da yawa idan suna sai da abubuwa, daga zaran sun fara sai da abubuwa, sai a zo a samu kuma suna ɗauko sunan wanda ba su sani ba su maka, ba su je CAC am registration ba, in magunguna ne ko wani abinci, ba sa zuwa NAFDAC a je a yi registration a sani, sai su zo ko bayan fage a yi ta yi, a yi ta yi, haka dai ana fama. To idan mutum yana so ya yi branding ɗin nan, kina da ɗan kukanki ko daddawanki ko cincin kike yi ko garin kunu ko garin alkama ko kuma garin tuwo ko wani abu da kike yi, a matsayinki kike so ki yi packaging, ko a matsayinka kana so ka yi packaging, ya ake yi?
Haka ne. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. To, malama, wannan tambaya naki na maganan branding, kafin mu je ga kan branding, akwai ƙa'idoji da ya kamata a ce mutum Ya bi kafin ya je ga kan wannan abu.
ya bi.
Na farko, sakawa a kanka akan cewa za ka yi kasuwancin. Ba copy and paste ba. Because malama, idan kika duba yanzu shine sai ki je unguwa, layi guda ɗaya ga baki ɗaya ana sana'a guda ɗaya.
Sana'a guda ɗaya.
Guda ɗaya, yawwa, wannan tana yi, wannan ma ta gani, wannan ma ta kwaikwaya, wannan ma ta kwaikwaya. To a kasuwanci kuma ba a mishi haka.
Haka ne.
Kowa ya kamata ya identifying ɗin Sana'arsa.
sana'arsa.
Ana duba sana'a, menene babu a inda kake.
Haka ne.
Menene gobe kake forecasting kasuwancinka zai isa.
Haka ne.
Na farko kenan. Bayan ka tabbatar da menene za ka yi na farko, ka fita daban kasuwancinka wanda za ka yi, wani irin economic value za ka iya contributing akan kasuwancinka.
Sannan na uku, bayan kayi wannan, sai idan kai identifying, misalin malama na son bayanin daddawa, bari in yi misali da daddawan nan.
Eh, na san daddawa gaskiya, dan ni na fi gane daddawa.
Sosai, to bari in misali da daddawa. Sai kika duba kika ga to kina son ki daddawa na sayarwa, kuma gidan Baba Mairo ita ma tana daddawan nan, Gogo Kulu tana daddawan nan, ba wanda ya ce to Misalin Baba Bilki na yi, ba wanda ya ce miki karki daddawan.
Baba Bilki.
To amma me zaki na ke fita daban? Na farko abin da zaki fara duba ke na ki duba kalwan da na suke saro kalwansu, me suke da kalwan, ya suke ararraka shi, ya suke, kowa da yanda yake Shurin su da sauransu.
Shurin su ya yake.
Kaman a Gombe na sayan da ake yin kalwa, ana haɗa shi da manja, in kika kaɗa shi daban yake. So irin wannan misalin. To bayan kin identifying, kika duba weakness ɗinsu, abin da ya kasa nasu ya tafi shine na farko. Sai ki zo sai ki fitar da suna naki, wato trademark ɗinki, wanda duk abin da za ka yi kullum nakan ce 'yan kasuwa sauran registration ya biyo baya, amma ki trademarking ɗinki. Trademarking ɗinki shine inda wani ba zai je ya copy naki ba, because a cikin magana ki magana wani ya ɗauki naka.
Eh, fasahan wani.
In fasahan wani. Ki trademarking ɗin wannan daddawan ki ne, duk inda wanda duk ya taɓa shi ya riga ya san wannan signature ki ne. Yanda kika kafa, kika fara yin shi, kalwa nawa kika saka, gobe kalwa nawa kika saka, jibi kalwa nawa kika saka. Sai kin yi naki practical assessment daga gida tukuna, kika tabbatar, ki fitar da sunanki wanda zai karɓu, sunanki wanda zai ba da wannan daddawan. Misalin kasuwancin ki yana tafiya, sai kika kauce daga kika bayan daddawa sai kika fara kuka. To ya kamata a ce idan har maganan branding din muke, to ya kasance sunan kukanki daban, amma signature ɗinki, sunanki guda ɗaya zai iya kasancewa guda ɗaya, maybe sunan kamfaninki guda ɗaya. To idan kika zo kika fitar da wannan, because yanzu muna maganan local content ɗinki ne tukuna na gida, kika fitar da irin sunan da kike so, maybe a ce Baba Bilki mai daddawa ko shine brand name ɗinki. Kika fitar da shi, bayan kin fitar da yanda zaki sarrafa shi daban da na sauran gidaje, kika fitar da sunanki, kin ga sunanki yana, because da na biyu shine CAC ɗin, because sai kin kai wa CAC suna ai. To shi sa nake emphasizing kafin kai jumping ka tafi wannan.
Sai su tantance.
Me yasa ake bukatan su CAC nan? Because legal entity ɗinka, duk abin da za ka yi a yanzu a dokance, in dai kana son gwamnati ta san kana yi, ka iya fitar da kayanka waje, ka iya nunawa akan cewa kasuwancin zamani nake yi, to kana bukatan ka samu rajista daga wannan kafa na da gwamnati ta aji, wato ita CAC kenan. Da aka ba da sunaye a ɗaukan maka guda ɗaya. In aka ɗauka maka guda ɗaya, to kin ga kenan ka samu kamfaninka, maybe a ce to Bilkisu Enterprising, amma kuma Baba Bilki mai daddawa. Kin gani brand name ɗina kenan ya fito. To na biyu sannan sai ki ga to a ciki a leda zan kulla, farin leda da muke yi, a ledojin zamani da ake sealing ɗin nan ne, a wani irin abu ne, because duk abin da za ka yi akwai accessibility na kasuwa. Dole kin ga idan ka ce za ka saka wannan abin, shi sa lokaci na kan ga irin masu tallan zamani na nakan ga kamar suna sauri fiye da me ake cewa ne, fiye da yadda ya kamata. Kin zo kin fara Yawa, kin zo capital ɗinki kwata-kwata bai wuce 50,000 ba.
Riga malam masallaci.
Sannan malama kin je kin ɗauko packaging masu tsada. Daddawa da za a iya shiga gidan Baba Mairo a saya ɗin as normal as yadda muka saba. Ke kin zo kin ɗauki leda kin saka, an sai da samu daddawanta ₦50, naira wannan.
Ke kin ce 200.
Ke kin ce sai 250. Dan me yasa? Saboda kina duba leda mai tsada da kika ɗauko kika sarrafa shi.
Kuma ga irin yanayin mutanen
Ga yanayin mutane irin wannan. Saboda haka wannan packaging ɗin wani lokaci mu yi la'akari da irin abun. Idan zaki for saboda safety, tsaftan shi da sauransu, normal ledoji masu arhan nan yanzu, wanda idan kika dan sai shi kika yi sealing, kika nemi sticker ki, yan fararen nan kika manna su, kin gani kuɗin da zaki ƙara ya dan ba zai yi yawan da har masu sayan ki da suke environment ɗinki za su ji tsoro ba. To because branding yana cikin abin da idan yau kika ajiye wanda ta kulla shi a leda da wanda ta ɗan yi packaging ɗin shi ta saka mishi sticker, ga ido mai son abu mai kyau dole zai ɗauki wancan.
Da ya kasance duk da nakan faɗa in ƙara maimaita shine you have to kai reading environment, kai accessibility na market wannan ɗinka. Idan horizons ɗinka kai achieving ya wuce iyakacin unguwanku, falillah hamdu, za ka iya kowane irin packaging.
Sosai.
Akwai baiwar Allah da take spices, wanda spices ɗinta yanzu ba inda bai tafi ba.
Haka ne.
Na ganta a trade fair ɗin da aka yi kwana a Gombe. I was telling her 2,000, 3,000 wani abu. Na ce mata yanzu tun da kin shigo local environment wajen trade fair ɗin nan, ki kunce, ki kukkulla a leda.
Rage.
You understand? Ki kukkulla for mutanen da suka zo wajen za su yi. Amma kina ganin packaging ɗinta, kin san ta yi aiki mai kyau wanda ko ina aka ajiye miki shi zaki.
Siya. Za a siya.
Sannan kin ga sai na gaba, bayan kayan sai ka fara kuma maganar marketing. Because marketing shine na farko wanda za a san bambancin abin da ke wacce take sayarwa da abin da wannan take sayarwa.
Na'am.
So yanda kika fito shi sa da ki ga wani lokaci idan na je duba irin masu sai da abubuwa a social media, wani lokaci akan ce "What you order versus what you get." Za ki ga wata yanda za ta yi advertisement ɗin kayanta, za ta ga Wani ba haka ba ne, wasu kuma hakan ne.
Amma ba haka ba ne.
Za ki ga marketing wani yanda ta fito ta faɗi abun, ta yi waye, ta yi waye da sauransu, sai baki sha'awan.
Haka ne.
Ki ce okay, to fine, bari mu yi wannan. Garin da muka je da na ce miki an yi soya beans ɗin nan, suna sai suka zo wasu suna soya beans din, ai ana yin awara din, a tari mota a tafi da shi cikin gari because community da nisa, a je a sassayar a wannan irin wannan. Na ce to fine, ba a ce kar ku sayar ba, amma why not ba za ku yi tunanin more of abubuwan da soya beans din yake yi ba? A ku yi ɗanyen shi, ku yi ɗanyen shi yadda wasu za su iya saya, ba lalle sai wannan abun ba. Kuna da wuta, ba ku amfani da wuta, ku yi shi, ku yi ta packaging, kuna freezing. Idan aka zo a cikin mutanen da ake kuke yanzu, mutanen tun da an gane kuna soya beans, za a rinka zuwa ana saya irin wannan garin soya beans din. Ku yi making din gari, ku yi packaging din shi a kukkulla a leda. Wani yana buƙatar garin soya beans because mu masu ciwon suga mukan yi amfani da shi, akan yi shi, ana yin tuwon shi da sauran shi.
Ana tuwo,
To duk irin wannan abin, kar ku dogara kawai okay, soya beans sun kawai ya tafi awara kawai. To kin gani, dole kuma ka ku sanar da cewa akan cewa a garin kun nan fa abin da kuke yi gashi nan, kowa ya sani a zo. Kar ku damu cikin birni ko a ƙauyukan ku na gefe na gefe na gefe, within ku kaɗai ɗin nan ma wallahi za ku iya sai da kayan ku za ku, amma ku menene, dole sai kun tallata. Akwai abin da yanzu muke yi shi ma e-commerce, amma in a very menene zan ce, daidai zama yanda yi a ɗauki kayanka daidai yawwa, tunda mun riga mun san kai creating e-commerce a waya yana cin kuɗi.
Daidai ruwa, daidai
To amma waɗannan mutane suna bukatan kasuwanci. So yanzu abin da muke ta fafutukan yi kenan, yana da tsada sosai, sai mu ɗauki kayanka a ɗan packaging mishi. Yanzu I wish muna da yanda za mu yi da na nuna mana yanda ake packaging ɗin, yanda ake yin branding. Malama, ɗan kwali fari za ki samu haka, ɗan kwali dai kamar maybe paper, in ma babu kwali ɗin, ki yi shi, ki ɗan samu hasken ko da torchlight ne ko wuta, sai ki sa shi ta baya. Ki ɗauki ɗan product ɗinki ki sa shi a cikin wannan kwalin, ki ɗauki hoto, ki ɗan editing yanda zai fito abun. Kin gane, za a ɗauka kin je studio ne, kin biya kuɗi kin yi. Akwai so many irin wannan content abubuwa na tallan kasuwa ɗin wanda akan cewa inda da lokaci, wani lokaci maybe za mu iya yin practical akai, ki ga yanda Yes, inda wannan abun yake dan yanda A koyar da shi yanda ake, za ki ga idan ka fito da shi ka tallata, zai fitar maka da hoto da yau ko a waya ɗin nan, AI cameras ɗin nan da dama sukan canja maka irin background din da kake so.
A gani. Saboda a koyar.
To ga wannan matan da suke kasuwanci a can karkara ko suke communities da ba su da wannan, mu muka karɓi ɗawainiyan wannan. So za mu tallata maka wanda idan kana so ga contact ɗin mata, in mata wajen mu kake so, ta wajen mu za mu saya, kuma za ka yi booking abunka, shikenan, a san da za a yi a aika maka, saboda su 'yan karkara ba su da opportunity ko na irin riƙe waɗannan wayoyi. So bayan wannan e-commerce ɗin kuma sai mu zo for shi kanshi opportunities da yake tattare da waɗannan abubuwan. Yanzu kina abun girki, abu da ya shafi magunguna, abubuwan jiki,
Gyaran jiki, mai, girki, sabulu.
gyaran jiki, su mai, su wane ne. Haka Kurun malama, ba za ka je kawai ka fara ba ba tare da ka samu NAFDAC ba. Ya kamata NAFDAC sukan ɗauki abun su kai lab ɗinsu wani lokaci, kamar muna a arewa, ina ga Maiduguri ake kaiwa. Za a kai a yi lab test, A tabbatar da ingancin wannan chemical ɗin nan na jiki ko kuma wannan yanzu da malama kowa na sai da kayan mata.
Ba zai cutar da mutane ba.
Kowa in ya kowa ya dago, Kowa ya dago.
Wallahi abun tsoro, abun tsoro. Kuma abin da zai baki mamaki shine ba wannan maganin mata, ni sai ina kama an mai da mu wawaye ne. Wallahi gaskiya ba wasa ba, mai da mu wawaye ne.
Haka ne.
Because in ko kuma in ce mu ne muka mai da kanmu wawaye, ba su ko sun gane wawancin mu.
Suka nema.
Eh, su sun gane wawancin mu, shi aka mai da mata wawaye. Idan ba haka ba, in Hajiya Bilki, wannan ke fara ce doguwa. Allah subhanahu wata'ala ya halicci mata daban-daban yadda maza ma suke daban-daban. Ya za a ce wannan ta yi amfani da ma dukkan mu dubu kuma shine abin da zai mana? Sai mu zo.
Gaskiya wannan abu ai tambaya ce.
Abin da zai baki tsoro shine zaki ga wata baba daga je da gaje ko class 1 bata iya ba. Ita karan kanta bata san ingancin maganin, bata san komai, sai a baki ki ta haɓaka, ki ta shan abin da zai bata miki mahaifa ya lalace. Ba wanda ya ce wa maganin mata wai babu masu kyau, akwai mai kyau da gaske.
Akwai sosai.
Akwai mai kyau, amma matsalar shine ya level ɗin karatun ki yake. Me kika sani game da sha'awan ɗan adam? Kin gane me kika sani? Yanzu kamar let's talk about hospital. In aka ce akwai matan da Allah subhanahu wataala ya su a bushe ne, basu da lubricant, wannan lubricant is not there. So idan babu, ai asibiti suna ba da lubricating cream misali, ko kamar irin su KY gel ɗin nan, ai za su baka KY gel din because sun san problem ɗinki meye ne, they are into it. Ke kuma da ke da problem, me yasa kawai sai dai mata ta ɗauko talla ta kawo? Sai ki kawo tallan fa, za ki gan shi wani wari yake yi.
Haka ne.
A ce an ɗauko kashi kaza, ana fama, kuma ɗauko a fama.
Shekara da shekaru yana ajiye ba a sayar ba abin mai.
So ina gani kamar mu, amma yanzu akwai advanced women da sun kai wani level a rayuwa, za su zo ne su san itatuwan tukunna, su karanta, su san ingancin itatuwan. Ai wannan itace zafin kan temperament ɗin ɗan adam misali, we talking about temperament, za ki ga za a sani wannan zafantaka ne, sanyantaka ne, ɗanyantaka ne, busantaka. Idan aka san wannan, aka karanta shi, aka sani lokacin da kike haila ga maganin da ya kamata ki amfani da shi, lokacin da kika aihu ga maganin da ya kamata da ki da shi, lokacin da kika yi jinya kika tashi ga maganin da ya kamata da shi, lokacin da kika shiga a menopause ga maganin da ya kamata ki. Waɗannan duk ya kamata kina da ilimin mace. Idan aka ajiye ki aka miki interview akan ya mace, kin san wace ce ya mace, then you can go for it. In aka ga miki problem, ba zai yiwu ke kina da 'ya'ya shida, maganin da mata mai 'ya'ya shida za ta yi amfani da shi ne ni da bata haihuwa ba.
Da ba budurwa
Ke da ke da shekara 40 da wanda take shekara 10, a ce ko asibiti mun sani in za a sha syrup din yara, akwai wanda suke shan teaspoon, akwai wanda suke shan half teaspoon, akwai wanda suke shan tablet biyu, akwai wanda suke shan ɗaya. Kin gane? To ke you don't know all those things, sai dai kawai ki kimanta kullum ki ba in an yi magana ki dinga daga jijiyar wuya ya zama damuwa. So it's a problem.
Haka ne.
Kina ganin irin wannan? Sai ɗazu kuma kin sake wani magana, sai na ga kaman da kika faɗa, kika ce kamar yanzu mutum yana sai da abu, misali nan unguwa a ce ana sai da manja.
Haka ne.
Idan ana sai da manja a nan gurin, misali wannan tana kawo manja jarka jarka ne, sai wannan masu shagon, in ma manjan ake so a sai, misali zuwa I mean, wannan suna da shago su jarka jarka, so nan na wurin sari ne ba a sayarwa. In muka zo wurin ki Balki muna son manja, ce a'a, kwalba nawa? Kwalba biyu, ku je shagon can, su ne masu sai da kwalabe.
Sosai.
Kin ga an raba.
An raba.
Ko an raba, an samu.
Haka ne.
Amma irin halinmu da muguntanmu nan, zaki zo ana sayarwa, sai su ma su ce tunda ana son, bari mu ma mu fara sayarwa. Maimakon su ba wa sauran opportunity din business din su ma, let them move, sai a tattara kowa.
Haka ne.
With this kind of attitude of us, shi yasa zaki sa mutane suna ta yin asiri.
Haka ne.
Wasu mugaye wallahi sai su jefe ka a wurin hakan nan saboda ba mu da tausayi.
Haka ne. Haka ne, malam.
Kin gane, ba mu da tausayi. Sa'an nan sai ina gani kaman in aka zo kuma za a siyar, misali idan aka zo siyarwa, ke in zaki sai da manjanki, zaki sai ni ina sayar da na Aba, ke zaki iya sayarwa na Port Harcourt, kaza kaza. Idan an zo in za mu yi meeting, za mu yi meeting tare. To yanzu me ne ya faru, kaza kaza, to ni yanzu kai a raba maka, ka dinga sayar da wannan, wannan ka sayar da wannan, ka sayar. In aka haɗa kai sai business ɗin ya tafi tare, sai kowa ya ci riban juna.
Haka ne.
Ina gani kaman ko ba ka ba?
Haka ne, A ƙarƙashin abunmu na investment box ma akwai kusan haka.
Yawa sai
Wanda idan ke kina da ƙarfi kina kawowa, sai ki rarrabawa ƙananan wannan, amma sai su tafi da shi wasu unguwanni, sai su je su sassayar. Wannan tana wannan unguwan ta ɗauki sari na kwalabe, wannan ta ɗauka na jarkoki, wannan ita kuma amfaninta kawai dama ta kawo su ne Asara kawai.
Asara.
Saboda haka sai ta babba su, sai su je su sassai. To kin ga irin wannan duka cuɗe ni in cuɗe ka ne. Irin when it comes to irin wannan kasuwanci a ƙarƙashin abin da muke, wanda kin ga shi ma yana taimakon mata sosai.
Gaskiya ne.
Kuma yawa, so yanzu kamar misalin a ce muna magana akan irin wanda kawai suke fara yin abu ba tare da hukumance ba.
Ilimin ba.
Yanzu akwai Standard Organization of Nigeria, wanda wannan abu ne ya kasance standard. Ko da a ce misalin kujera ne, kamfanin furnitures, ya kamata a ce akwai standard wannan din clearance din ko approval ɗinsu.
A'a, wani abu ne irin su gas ne kake sayar, wani gas kana sayar da shi a shagon kama ya kai wane ne wane ne, amma saboda rashin bin doka, su ma kansu hukumomi ba sa bi, because idan suna bi, wallahi malama, da za ki ga abubuwan ya canju.
Da ke karɓar
Za ki duba business da yawa, in kika duba leveling din, babu wannan abu. To amma duk wani abin da za a shigo mana da shi a ƙasar nan, za ki ga su waɗanda za su kawo ɗin nan sun bi duk dokan da ya dace. To amma mu da muke ciki, eh, akwai tsada, su ma ya kamata hukumomi su duba irin wannan abun su rarrage. Suka kina son ki trademarking din business ɗinki ya dawo ke ce mai shi. To malama, in kika ji kuɗin sai ki rasa yanda zaki. To kin ga mai ƙaramin sana'a, kafin ma ya girma wani ya ƙwace mishi. A ƙarƙashin wani akwai wani labarin wani babban kamfani wanda kowa ya san shi a lokacin nan, ya zo, a'a, suna yogurt, suna abinci, suna waye, amma bai taɓa rajista ba. Kawai wani yana can gefe da ya tabbatar ba su da rajista, kawai sai je rajistan suna. Da ya rajistan sunan, ya nemi waje zauna abin shi. Bayan daga baya kisan an zo an yi making abun dole ne, in dai kana kasuwanci, kana babban waye, dole sai ka yi rajista da CAC. Lokacin da ya tashi kawai zai ya je Ai an ɗauke sunan.
Ya makara. An ɗauke suna.
Ya aka yi wannan sana'a ta ce da nake yi an ɗauke suna?
Kai baka rajista ba.
Aka gama Yayi tracking, yayi tracking, ya samu wani, ya ce eh mana, ya ce saboda haka ni zan siyar maka sunan ka back, amma sai ka biya ni kuɗi da yawa. Kuɗi mai yawa ya sannan ya yadda suka je aka change of directors da sauransu, aka ba shi wannan abu, shi ya biya kafin ya ji jiki.
Kin wannan ya zama masa darasi.
Ya zama shi darasi. To shi sa duk abin da za ka yi na kasuwanci a yanzu, domin a yadda da abin da kake yi, ya kamata a ce kana bin dokokin da ya dace, ka yi kafin da sunanka, kana yi kuma kana biyan kuɗin annual returns kafin karab a zo a rufe maka. So duk irin waɗannan process ɗin da ya kamata in kana na abun abinci ne.
Musamman Abinci da magani.
Yes, abinci da magani yana da muhimmanci sosai.
Musamman abinci da magani. Rayuwar mutane.
Abu ne da mutane suke amfani da shi.
Gaskiya ne.
A'a, wannan yanzu kowace mata zaki ga tana yin man shafawa, wanda kuma shi ma wani dermatologist standards ne suna nan da wannan ɗin, sai sun tabbatar akan cewa wannan abu yayi.
Sai an test skin. Sai an test skin.
So duk abin da zaka yi, rawan da zaka taka, ya kamata a ce ka duba kiɗan da ya dace maka, sabila da me yasa? Saboda gobenka, saboda ci gaban. Amma yanzu a lot of mutane just go into business din because ai ya kamata na yi. Kin san komai ya zo Najeriya, trending din shi ne. Yanzu kowa kika taba za ta ce miki ita entrepreneur ne. Who is an entrepreneur?
Wallahi tallahi.
Abu kashi uku ne. Akwai business. I can be a business person, I'm not an entrepreneur.
Of course.
Kin gane? Because a business person shine is just like an administrator, like a manager. Dan ga dama in buɗe kamfanin pure water ɗin nan, I'm a business person, but ba ni nake managing ba.
Haka ne.
Kin gani? An entrepreneur kuma is somebody that is innovative, somebody that can take risks. Yana da 100,000, he can go into it no matter what. He has the knowledge, he has the, then akwai skills, mutum da yake da amfani da hannun shi Yayi.
Hannunsa.
Saboda haka dole ne muna kasuwanci mu iya bambantawa wani ɓangare ɗaya muka fi ƙarfi a kai. Don't just say am kowa yanzu ana entrepreneur. So duk abin da ya shigo Najeriya zai ki ga kawai an yanzu kowa ya kika taba ta za ta ce miki ni entrepreneur ce, ni entrepreneur. To menene entrepreneurship din? So abu ne mai muhimmanci dai gaskiya. Kuma shawari ga mutane shine mu nemi ilimin duk abin da za mu yi.
Gaskiya.
Sannan kuma a yanzu fa dole a tashi a nema a samu rufin asiri, kuma mu haɓaka Najeriya mu na mu haɓaka arewacin Najeriya, mu gyara tarbiyyar mu, nema wa kanmu. In gyari tarbiyya ta gyaru, cin hanci da rashawa ya tafi, bi iznillahi komai zai kawo canji. Assalam.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, kafa da take shiga lungu-lungu, sako-sako domin tsakulo abubuwan da zai amfanar da al'umma don mu gudu tare mu tsira tare. Kuna jin bayanin da Hajiya Balkisu Sambo ta dinga jero mana game da kasuwanci. Na yi imani da Allah, wacce take karan wannan kafa ko wanda yake kallon wannan kafa da bai san wa'annan ilimuka ba, zai zaburar da shi ko zai zaburar da ita wajen neman abin da yake inganta. Idan kina sai da abin da dama baki je kin yi rajista ba, baka je ka yi rajista ba, wannan zai sa mana hanyar da zamu je mu tabbatar da ita ingantacce, kar a irin na wannan mutumin da aka ƙwace masa brand name ɗinsa, da ƙyar ya samu ya karɓa kayansa. Wannan za mu kasance tare da ku sati mai zuwa in Allah subhanahu wataala ya kasance, saboda mu kakare shirin domin mu fahimci abin da ya kamata mu fahimta, kar mu tsanke shirin daga haka. Da wannan nake godiya ta musamman wa Hajiya Bilkisu Sambo. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, mu gudu tare mu tsira tare, watan Sunna TV da gidan kowa, muna godiya ƙwarai da gaske da irin shawarwarin da ake bamu da irin gudunmawar da ake bamu. Allah Ubangiji ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.